Habibu, wa ya fi wani a wajenka? Muna ji da kyau? Wai Allah da Kalimu da Habibu, wa ya fi wani a wajenka? Sai Allah ya ce, to ka san wato hikima, hikima wani abu ne. Ai Allah ya faɗa ko? Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan katira. Wato hikima, sai Allah ya bashi amsa da hikima. Kamar yadda manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam, wai matansa sai suka haɗa kai, wai annabi ya cika son Nana Aisha, bari su ritsa shi su matsa mishi sai ya faɗa a gabansu wa ya fi so a cikinsu. Yayan mu mata na ji ai, wai annabi sai ya gaya musu wa ya fi so. Suka haɗa kai fa, wai sai annabi ya gaya musu wa ya fi so. Manzo Allah ya ce, to ai wannan abin da kuke so ai yana son nutsuwa da shawara da kuma dubawa, a kuma ba ku misali yadda za ku gane da kanku, ba ma sai na gaya muku wannan na fi so ba. Na manzo Allah sai ce a kira mashi wani makeri. Da aka kira makerin sai ya ce mashi, ba Allah, zobe nake so ka kera min guda tara. Lokacin matan tara ne, kuma duk yadda za ka yi kada ɗaya ya sha bamban da guda ɗaya. Ya je ya kero zobe mai kyau ya kawo manzon Allah guda tara, aka sallame shi. Da aka sallame shi, in ya shiga ɗakin Ummu Salama sai ce, kuna lafiya? Lafiya. Sai ce, kun tambaye ni rannan waye na fi so, ko ba haka aka yi? Ce, ga wannan zoben, da ni da ke waye a nan? Sai wa? Sai ce, da gani sai ke. Kin dai gani ko na baki, ba na so ki gaya ma wata cikin sauran mata na baki zobe. Ummu Salama kenan. Daga Ummu Salama, Ummu Habiba. Daga Ummu Habiba aka je kan Aisha, Nana Hafsa, Nana Sauda, Nana Zainab, Nana Zainab. Ana ji Mariyatul Qibtiyya, aka je kan Juwairiya, aka ba su zobe. Ana nan wata rana sai ma'aikin Allah ya tara su, ce, to amsan fa tambayar da kuka yi lokacin shi yayi, lokaci kaza, rana kaza, me kuka ce mu? Ka gaya mana wai a cikin wa ka fi so. Sai ce, to duk wanda na ba ta zobe ita na fi so, duk wanda na ba ta zobe ita na fi so. Ai shi kenan. Sai wannan ta tashi a gida tana fankama, wannan ta tashi tana faɗi, wannan ta kowa ba ta san an ba kowa zobe ba. Wannan ba hikima ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ina kaga irin wannan in ba a gun Annabi Muhammadu ba? Ka ji fa yadda ake tafiya da al'umma. Sai ce to shikenan, mata kowa fa ta ɗauki cin kai a cikin ta, ai annabi ya fi son ta, to ya annabi ya fi son ba dan kina tare da shi ba, ai yana son ki. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To da Annabi Musa ya ce ma Allah, mu dawo kan karatu ba, wai da Habibu da Halilu wa ka fi so? Sai Allah bai ce ma Annabi Musa ni na fi son Muhammadu ba, ko kuma a'a na fi son Musa ba. Sai ya ce to shi Halilu matsayinsa, ai Kalimu matsayinsa, lokacin da Allah ke so ya gana da shi, sai da ya je ya yi ma wani hidima na shekara 10, aka ba shi mata, ya taso da matan, ya biyo duhun dare, ya shigo sanyi, jikinsu na rawa, ya hangi wuta, ya je don ya ɗibi wuta su sha ɗumi. A wajen wutan ya ji murya, wutan ya ce masa ni ne Allah. Sannan ya miƙa ma wutan ido, ya miƙa ma wutan wuya, sannan ya gana da Allah. Sai da ya shekara 10 yana bauta. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي في البقعة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Sai Allah ya ce to kaga matsayin wato Kalimu kenan, amma shi Habibu Ce mashi aka yi subhanallazi asra bi abdi.